Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Matar Habibi, kashi na 26. Ban ture ta ba. Ta iya faɗi tana girgiza masa kai. Ya sake riƙo Aziza yana jijjiga ta, ganin yadda ta sassan kame kamar bata numfashi. Zuciyar shi ke bugawa. Wani irin yanayi yake ji da ba zai iya misaltawa ba. Jamila fa, dama Jamila za ta iya irin wannan abun? Ya ɗago ya kalle ta. Ba ta motsi Jamila, kin kashe musu yarinya ko? Sai ta kasa magana, jikinta sai rawa yake. Lokaci ɗaya ta fara tunanin ko dai da gaske Aziza take yi. Ta san bata ture ta ba, amma dai ta faɗi, kuma ga jini na yana zuba. Bata ture ta ba, amma idan har jinin ne da gaske, to Allah ne kaɗai zai fitar da ita daga wannan mugun ƙullin da ta yi mata. Ki zo ki wuce gidanku kafin na yi abin da dukkan mu za mu da na sani. Baffa ya faɗi cikin wata ƙaramar murya. Har lokacin zuciyar shi buga take cikin taraddadi kala-kala. Bata san jikinta rawa yake ba sai da ta shiga ɗakinta ta zauna a kan gado. Ga zuciyarta da take wani irin bugawa. Ba za ta iya cewa ga abin da take ji ba sam. Amma tabbas yau duk wani misali da ake na karyewar zuciya tana cikinsa. Da yan ƙirjinta zafi yake mata. Ta limshe idanunta, ta yi saurin buɗe su ganin na Baffa da irin kallon da yake mata yau. Baffa fa, baffanta. Shi ne ya ɗaga ido ya kalle ta kamar bai taɓa sanin abin da za ta iya aikata da wanda ba za ta aikata ba. Ga idanuwanta a bushe ma take jin su. Ta kai minti 5 a zaune kafin ta iya miƙewa. Ta ɗauki wata jakar kaya da haka kawai ta yi mata kyau ta siya. Dan da dai ita ba wasu dangi gare su a wasu garuruwan da za ta je ba. Ta fara zuba kayanta. Dole tana ganin yadda hannunta ke rawa. Iya abin da jakar za ta iya ɗauka ta zuba. Sai ta tsinci kanta da samo wata jaka. Ta shiga zuba mayukan shafawarta, sabulu da turarurruka. Wani abu can ƙasa zuciyarta na faɗa mata wani abu da ba ta so ta saurara. Sai da ta gama tsaf, sannan ta sami hijabi ta ɗora akan kayan jikinta. Ta ja jakunkunan nata zuwa falo inda yaran suke zaune. Ta kalle su na ɗan lokaci, sai ta ji kamar hawa yana shirin ƙwace mata. Mami, yunwa muke ji fa tun ɗazu, Hassan ya faɗi. Ta yi shiru cikin rashin sanin abin yi, sai kuma ta fita, ta wuce su Baffa da ta ji kamar yana waya. Ta shiga kicin ɗin ta ɗauko kayan da ta ajiye, tana nufar ɗakinta da su. Sai kuma ta sake koma ta ɗauko sukari da sauran abin da za ta buƙata. Kamar an ce ta ɗan kalle su, sai ta ga idanuwan Aziza ƙur a kanta. Ta yi mata wani kallon ƙasƙanci. Muryan Baffa ta ji yana faɗin, baki ji mai na ce ba ko Jamila? Shi ma irin kallon da ta yi wa Aziza ta tsinci kanta da yi masa. Wani abu ne take ji da ta rasa kalmomin da za ta yi amfani da su wajen fassarawa. Na ji ka, ban gama abin da nake ba ne tukunna. Ta furta cikin wata irin murya da ta ba Baffa mamaki. Ta wuce su zuwa ɗaki. Sai da ta haɗa wa yaran kunun gyaɗa da yake ta tashin ƙamshi sannan ta ba wa kowa nashi. Ta zuba musu ƙosan. Har za ta rufe flax ɗin sai ta ji ba za ta bari Aziza ta yi mata duka biyu ba. Ta kuwa zuba ita ma. Duk da ba ta gane ɗanɗanon kunun a bakinta, haka ta shanye kusan kofi ɗaya. Ta kuma ci ƙosan. Zuwa lokacin tana jiyo Baffa Najeriya Aziza sannu da kuma sautin kukan Azizan ƙasa-ƙasa. Da gaske dai ta rasa abin da take ji. Haka ta miƙe ta janyo jakunkunanta, ta kuma ɗauki wayarta da duk wani abu da za ta iya tunawa. Mami, unguwa za ki je? Hasa dai tambaya yana kallonta. Dan Nana har ta miƙe tana miƙa mata hannuwa. Eh, zan je unguwa ne. Ku zauna nan. Baban kuma yana nan. Ku riƙe Nana, kar ku yi rashin ji, kun ji? Suka jinjina mata kai. To za ki siyo mana tsaraba? Ta ɗaga ma Arshad kai. Tana jin Nana za ta fara rikici. Ta san Arif ne ya ɗauke ta, shi yasa ta yi shiru. Dan da in tana ganin Arif, bata cika damuwa da Jamila ba ma. Yana da dauriyar reno matuƙa. Zai ɗauke ta ya dinga yawo da ita, ko ya ɗauko mata kayan wasa yana jera mata. Haka ta fice ƙirjinta ya mata nauyi, ta wuce su Baffa ba tare da ta kalle su ba. Ta ƙarasa ta buɗe gidan ta gaba abinta. Ba ta yi wata tafiya mai nisa ba ta samu a daidaita sahu ya shigo da wasu. Yadda ya faɗa mata kuɗin bata nemi ragi ba, ta shiga suka wuce. Tana ta kallon titin da yadda mutane ke ta hada-hada. Ta san a yau ɗin wasu kasuwa za su tafi, wasu ofishoshinsu. Matan da take gani kuwa wasu na riƙe da yara ne za su kai su makaranta. Har mai ciki ta gani tsaye kamar tana jiran wani abu. Ita kuma yau ga tana a daidaita sahu za ta je gidansu. Ba ziyara ba, mijinta ne ce ta tafi. Wani abu ya tokare mata makoshi. Hawaye masu ɗumi na cika mata idanu.
Ta kai hannu ta goge su. Haka suka ƙarasa har ƙofar gidansu. Ta fito, mai Napep ɗin ya taimaka mata ya sauke mata jakukkunanta. Ta yi masa godiya tana sallamarsa. Ta ɗauki jakukkuna, za ta shiga gidan sai ga Hisham ya fito. Ita take bin sa, kuma duka shekara 2 ya bata. Don Umma ta ce ma bai ƙarasa shekara 2 ba cif cif. Shi ya gama karatun shi har bautar ƙasa ya yi, yana aiki da wani NGO ne. Bai cika zama ba, gashi yana samun kuɗi babu laifi. Dutsiyar aure da ake masa sai dai ta dariya. Har yanzu kuma bata ji ana magana yana da tsayayyar budurwa ba ma. Shi irin mutanen nan ne masu fara'a, amma kuma ba shi da yawan magana. Fara'a ita take ɓoye shiru-shirin shi, dan akan ce ya fi kowa kirki a gidan, sai ta mamaki. Jameson Garzali, duk da bata cikin nishaɗi sai da ta yi masa ƙaramin murmushi. Ya ɗan kalle ta na wasu daƙiƙu, sannan ya ƙaraso ya karɓi jakunkunan hannunta. Tare suka shiga gidan, ta kasa ce masa komai. Shi ma kuma da ya ƙare mata magana ya ga ta yi shiru sai ya ƙyale ta. Suna ƙara sa har falon Umma suka same ta zaune akan dadduma. Da alama sallar walha da bata wuce ta inda ba da wata larura ba ta ida. A tare suka yi sallama, Jamila ta zauna. Shi ma Hisham ya samu waje a hannun kujera ya zauna. Sai da Umma ta ƙarasa lazumin da take tukunna ta jiyo ta kalle su. Jamila, Umma ta kira, kuma kamar hakan take jira, wani kuka mai ƙarfi ya ƙwace mata. Kuka ne irin mai ciwon nan. Hisham na ta kallon taran shi yana ɓaci. Shi fa idan akwai abin da ya tsana to bai wuce ga wani yana cikin kunci ba. Ko da bai san shi ba, ballantana kuma Jamila. Ita da shi ko faɗan sako da sako ba sa yi. Bai taɓa furta ba, amma bai so ta da baffa ba. Saboda akwai yayan abokin shi da ya so ta sosai, kuma yana girmama bawan Allah na. Tare suke zuwa majalisi. Wani lokacin idan Muallim Salihu bai zo ba, shi ne yake masa ƙarin karatu. Gashi gidansa ‘yan boko ne bayan ilimin addini. Ko yanzu ɗin ya ji labarin matar shi masters take, kuma da kwalin sakandare ya aure ta. Me ya faru? Me ya miki? Hisham ya kasa haƙuri, ganin Umma ta ƙi cewa komai. Ka ji wani yanke hukunci, idan kuma ita ce ta yi masa fa. Umman ta faɗa tana so ta ɗan rage tension ɗin da ya dabaibaye ɗakin. Me kuma za ta masa Umma? Jamila ce fa. Cikin shekar kuka Jamila ta ce babu abin da na yi masa Umma, ban yi masa komai ba. Umma ta jinjina kai, wani abu na danne mata ƙirji. To me ya faru? Kokari Jamila take ta danne kukan da yake ƙara taso mata amma ta kasa. Haka ya ce in taho gidanmu. Hisham ya wani zagi da sai da Umma ta kalle shi dan abu ne da bata taɓa ji a bakinsa ba. Haka kawai ai ba zai ce ki taho gida ba Jamila. Ta ɗaga kanta. Ita ma bata ce haka kawai ba ne dama. Tana kukan ta zayyane masa duk abin da ya faru, har irin yadda Aziza take son shige mata. Har rakiya da ya ce sai ta yi wa Aziza asibiti. Yau babu abin da ta ɓoye don wannan sharrin da Aziza ta yi mata in bata warware masa zancen ba, ko su zai wahala su fahimce ta. Ta ƙarasa da wallahi ko Ƙur'ani aka bani zan iya dafawa in rantse ban ture ta ba Umma, ko akan me zan ture ta ma. Hisham ya sake kwaso wani zagin haɗi da sunan bafan a cikin wannan kara. Hisham! Umma ta kira cike da gargaɗi. Haba Umma, sai ka ce dai wani kifi? Ya za a yi a shirya masa wannan wasan kwaikwayon kuma ya hau ya zauna? Kuma da zai ce ta taho gidansu, ai ba a daji aka bashi aurenta ba dama. Ya je can ya karata da munafukar matarsa. Jamila kam ta gama auren, ba za ta koma ba. Umma ta girgiza kai. Ita abin ma duka ya ɗaure mata kai, ya kuma bata mamaki. Dama kaso mafi rinjaye daga hauka kishin mata, har da rashin tabbacin irin macen da za a haɗa su kishi da ita. Yanzu ina amfanin irin wannan rayuwar. Su kuma yaran fa? Jamila ta yi ajiyar zuciya tana goge fuskarta. Can na baro mishi kayan shi. Sai lokacin Hisham ya ɗan saki fuska. Yauwa, kin bala'in burge ni, tunda ba a ɗora miki yaro ko ɗaya akan dubulan ba. Umma ta ɗan yi murmushi. Ita yau Hisham ɗan ma mamaki yake bata. Bakin shi ya buɗe saboda an taɓa masa ‘yar uwa. Bari abban ku ya dawo sai a kira shi a ji abin da yake faruwa. Da sauri Hisham ya kalli Umma. Wani irin a kira shi? Shi fa ya ce ta taho gida. Ai in ba ya ɗauko ƙafafuwansa ya zo ba babu wanda zai kira shi, kuma ko ya zo ma ba za ta koma ba. Murmushi dai Umma ta sake yi. To Alhaji Sule. Wannan karan har Jamila sai da ta yi murmushi. Alhaji Sule yayan babansu ne, kuma shi ne maɗaurin aurensu, don ko ita shi ya ɗaura mata aure. Wai ba dubiya maka ce za ka je ba ne? Hisham ya girgiza kai. Na fasa, yau ina nan, na je dubiya gobe idan Allah ya kai mu. Dan na ga alama idan na tafi har da ku za a haɗa kai a danne ƙanwa ta haƙinta.
Aiko zaman yayi, kuma Jamila ta ji daɗi, zuciyarta ta mata sanyi, nauyin da ke ƙirjinta ya ɗan rage. Duk da kaso mai girma na zuciyarta ta yana tare da tunanin yaranta da ta bari. Amma kuma ta san Baffa, yadda yake a hargitsen nan zai je ya kai wa inna su ne. Hakan kuma ya sa mata wata nutsuwa ta daban. Baffa ko Aziza ce ta ce ya je sama ya ɗauko wayarta tunda ba shi da lambar momi ɗin. Hakan kuwa yana haɗa benen bibbi saboda saurin da yake, ya ɗauko waya ya dawo. Ta faɗa masa password ɗinta tana wani numfarfashi. Ya yi dialing ya kira momi ɗin da ta ɗaga da sallamata. Momi, don Allah ko za ki zo, Aziza ce ba lafiya. Ta kwaso salati tana direwa kamar bata san zai kira ba. Haka ta kashe bayan ta ce masa ga ta nan tahowa. Duk da bata taɓa zuwa ba, ta san kwatancen gidan. Ba wahala ganewa gare shi ba. Shi kuma ya riƙe Aziza da take jin ranar yau ɗin kamar sallah ƙarama saboda nishaɗi. A gabanta ya ce Jamila ta tafi gida. Duk da ta so ta ga Jamila ta ruɗe ta saka ihu da ban haƙuri, amma ta ga kamar ma bata damu ba. Duk da wata zuciyar na ce mata duk bige ne, don kar ta ba da kanta ne. Ita aiko iyaka haka ma aka tsaya, an biya ta. Allah ya sa Jamila ta tafi kenan. Ba haɗa mintuna 30 tsakani ba momi ta ƙwanƙwasa tana kuma tura ƙofar da ta ga alamar a buɗe take. Saboda bayan Jamila ta tafi babu wanda ya ƙara rufewa. Hijabi ne a jikinta, amma zanin ta haɓar a karkace. Dan da ita ba ma abociyar zanin bace. Ɗaiɗaikun kayanta ne suke da zani. Ta fi gane dogayen riguna, don haihuwarta ta biyu da ta mulka ƙiba. Momi irin matan nan ne dogaye tun dama can. To da ta yi jiki sai ta zama wata dararriyar mace. Ga yanayin hasken fatata da yake wata jagida take ja siririya da baƙin kwalli, sai ta yi kama da ƙabilu. In ba ka santa ba sai ka ɗauka Ibra ce. Baffa kan bai taɓa ganinta da kyau ba sai yau. Sai yake ta kallonta yana so ya ga meye bambancinta da umman su Jamila. Kafin ma ya gama har haɗa tunaninsa ta yi sama da jaka hannunta ta cillar kamar wasan Hausa. Sannan ta ƙarasa da gudu tana wani zubewa kan gwiwoyinta ta fusgo Aziza daga jikinsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aziza, Aziza ta, me ya same ki haka? Ita kuma ta ƙara faɗa jikin momin tana fashewa da kuka. Maman Asad ce ta hankaɗe ni na faɗi. Momi ta jawo wata ashariya mara filta, wadda a zamanin ƙuruciyarsa idan aka ji ta a bakin yaro har gidansa sai an je an faɗa. Wace ce kuma maman Asad? Wallahi ba zan yadda ba. Kashe min ke take so ta yi da cikin a jikinki? Na rantse da Allah sai mun je wajen 'yan sanda. Cewar momi cikin hargowa da ta ƙara Baffa ciwon kan da tun ɗazun yake jin alamunsa. Momi marata, ciki na momi. Aziza ta faɗi tana wani banƙarewa, jin momi ta fara sakin layi. Dan yanzu sai ka ji ashariya na tashi kamar harin Boko Haram. Momi, bari in samu a daidaita sahu mu wuce asibiti. Baffa ya faɗi cikin wata irin murya, don komai yake jin ya dagule masa. Na tsaye da mai Napep yana waje, amma kai kana ina wata maman Asad ta shigo ta ture ta, gaskiya ba za mu yadda ba. Momi ta faɗi tana miƙewa tare da Aziza. Baffa ya kasa magana. San bai ji daɗin yadda Aziza ta faɗa Momi cewar Jamila ta ture ta ba. Ko me tunda ta ga ya ɗauki mataki ai sai ta ɗan jinkirta masa. Ina jakata? Ta faɗa. Baffa da ya hango jaka can kusa da famfo ya miƙe ya je ya ɗauko mata. Yana kalla yadda ta yi cilli da ita a idanun shi har yanzu. Zai sake magana kenan ya ga Asad ya fito. Baba, muna so mu sha ruwa fa. Mami ta hana mu zuwa wajen fridge. Ya kalle shi na ɗan sakanni sannan ya tuna fa Jamila ta tafi. Kenan ba da su ta wuce ba? Kansa ya sara. Ka je ka ji da yaran Habibi tunda mamansu ba ta nan. Ni ban ji daɗi ba da ka ce ta tafi. Momi da ke ta raba idanu tana son fahimta abin da yake faruwa ta ce ka zauna. Dan ita ma ba ta son ya bisa asibitin kan liƙin da suke sanyi ya ƙi liƙuwa. Haka dole Baffa ya ɗan ɗaga masa kanshi da yake ta sarawa. Zan biyo ku nima, bari in je in kai su wajen inna. Haka suka juya, sai lokacin ya ga riga Aziza duk ta ɓaci da jini, gashi babu hijabi a jikinta. Shi ya musu magana. Momi ta ɗan zira kai ta yi wa mai adaidaita bayanin cewar za su fito ko kuɗi ne za su ɗan ƙara masa. Suka hau saman tare da Aziza inda ta faɗa mata abin da ya faru. Ai da na ɗauka baki da hankali. Me ake da kishiya? Duk da ba irin gidan nan na so ki shigo ba, amma shi ma bafan na ga alama yana da ƙashin arziki. In ke kaɗai ce a gidan sai kin fi sakewa. Ki kuma samu damar da zai fi buɗe miki bakin aljihunsa. Ƙara kwantar da kai zaki yanzu da bata nan ki shiga jikinsa sosai. Aziza ta jinjina kai tana jin daɗin yadda mami ta yaba da abin da ta yi. A gurguje ta wanke jikinta ta sa kaya, har fat sai da ta sa tukunna suka fito. Baffa ya samu ya ɗauko 8,000 don su ne cash ɗin da yake da su a hannu ya ba momi. Yana cewa in zai taho zai tsaya ya cire kuɗi.
Haka ya raka Sara bakin ƙofa yana ta yi wa Aziza da ke ɗaga ƙafa da kyar sannu. Sai da ya ga tafiyar su tukunna ya koma wajen yara. Ya kalle su cikin rashin sanin ta inda zai fara. Arif, ɗauko Nana. Asad, kai ma taho mu je wajen kayan ku ɗibar muku kai ku gidan inna kafin mamun ku ta dawo. Ai ko yaran suka fara murna. A can za mu kwana ko baba? Amma yau ba za mu je Islamiyya ba ko? Ko za a kai mu daga can? Arif ya jera masa tambayoyin. Ina kayan ku suke? Ya tambaye su a maimakon amsa tambayoyin. Suka nuna masa, ya ɗebi iya abin da zai iya, haka na Nana. Ya rasa kuma cikin me zai zuba musu. Sai da Arif ya taimaka ya nuna masa wata jaka. Mami na saka mana a wannan idan za mu je gidan. Ciki ya saka, amma bata ɗauke kayan nasu duka ba. Sai da ya fita zuwa kicin ɗin Jamila ya samo wata babban leda ya dawo. Ya karɓi Nana daga wajen Arif ya saka suka fito. Ya janyo ƙofar ɗakin tunda akwai makulli a jikinsa. Haka ya rufe gidan suka fita. Babu halin ɗaukan mashin. A yanzu mota ta zame masa dole. Komai takura da zai yi, haka zai harhaɗa kuɗi kafin ƙarshen watan nan, ya samu ya siyo ko don larura ma. Sai da suka je titi sannan suka samu Napep. Baffa sai numfashi yake saukewa, ga Nana da ta yi bacci ta yi masa nauyi a kafaɗa. Ga jaka da ledoji a ɗaya hannun. Sai miƙar da hannun yake bayan sun zauna a Napep. A ran shi yana tunanin yadda yaran yanzu suke da nauyi, musamman Nana, dan kamar su Arif su nauyin ta haka ba. Suna shiga gidan Inna da sallama su Arif suka ruga ciki suna kwala Inna kira. Da fara'a ta tarbe su kuwa, dan a zatanta tare da Jamila suke. Tun da shekaran jiya da suka yi waya da Jamila ta ce za su shigo da yara Asabar ko Lahadi insha Allah. Sai ta ga Baffa da Nana. Ta ƙara faɗaɗa murmushinta. Su duka gidan ne kenan ma. Ya ƙarasa yana kwantar da Nana akan kafet, tun da ɗakin Hajiyar babu kujera. Ta ce ba ta so. Kafet ne mai taushin gaske, sai kuma aka saka mata irin tantan ɗin nan guda 8 a cikin ɗakin. Sai kuma babbar TV ɗinta da ke jikin bango, da kuma 'yan receiver da aka yi wa waje a TV stand ɗin zamanin da aka ƙawata bangon da shi. Ɗaki ne da idan ka shiga ba za ka yi zaton na tsohuwa ba ne kamar Inna. Sai in ka ganta a ciki za ka san tsohuwa ce mai gata, wadda yaranta suke gasa faranta mata. Ina Jamila kuma? Inna ta tambaya tana kallon Baffa da ya zauna. Ta je unguwa ita, ta ɗauki jaka guda haka. Asad ya faɗi yana nuna Inna yatsun hannun shi duka 10. Ba mami ta ce ba kyau ana amsa tambayar manya ba? Arif ya faɗi yana kallon Asad ɗin da ya saurin kama bakinsa. Dan shi ne sarkin surutu dama. Bai kuma manta yadda Jamila take bige masa baki idan ya tsoma mata shi a zancen da ba a saka da shi ba. Na daina, ya faɗi cikin ƙaramin murya. Inna ta kalli Baffa tana ƙare masa kallo sosai wannan karan. Bayan rashin nutsuwa da take gani a tare da shi, har ma da rashin gaskiya duk ya bayyana. Dan akwai fanka a ɗakin da take ta aiki, amma shi zufa yake haɗawa. Duk lokacin yarinta, zai ce idanun Inna na da wani irin tasiri akan duk wanda za ta tsare shi da su. In sun yi laifi haka za su haɗu su shirya abin da za su faɗa mata, amma daga sun zo gabanta sai duk wata ƙaryarsu ta rushe. To yau ɗan gaskiya ce yake faɗa mata, amma laɓansa rawa suke. Sai haɗa kalmomin shi yake, musamman ma da ya ga alamun ranta ya fara ɓaci. Wallahi Inna, inda ba a gabana ta ture ta ba, ko ni ba zan yarda ba. Inna ta numfasa. Har can saman ta bi ta ta ture ta? Ina ce an ce Aziza ita ce a sama. Baffa ya girgiza kai. A nan ƙasa abin ya faru. Ita kanta Inna kai take girgiza. Ba ta zauna da kishiya ba, amma akwai ‘yar uwarta da ta zauna da ita. Ita ce ma ta je a ta biyu. Duk kawaici irin na zamanin nan, da kyar aka yi shekara 4. Dole aka haƙura da auren saboda uwar gidan nashi ba ƙaramin makira ba ce. Ba ta jin ta haɗa sati 2 cikakku suna zaman lafiya. Wannan ne abin da ya ƙara mata tsanar kishiya matuƙa. Wani munafincin in ta ba da labari sai ka tsaya ka dinga mamakin yadda aka yi matar ta yi tunanin haɗa shi. Ita mai ta zo yi ƙasa. Da sauri Baffa ya ce, ina jin ta sauko ne su gaisa da Aziza. Tun da aka yi auren take ƙoƙarin ganin sun haɗa kansu. Amma Jamila ta ƙi. Ina Jamila gaba ɗaya ta canza. Ta canza daga yadda kika santa. Ta ɗauki kishi ta ɗora kanta. Ko kwanaki da Aziza ba ta da lafiya, haka ta kalli idona ta ce wai ba za ta raka ta asibiti ba. Tabbas da yara ba sa falon, a yadda Inna take ji za ta iya kwaɗa Baffa mari. Kawai duk shiru ne ina ta haƙuri. Inna ta ja wani tsaki da ya sa Baffan saurin kallonta don ya ɗauka ta gama fahimtarsa. Ai ita ce ma ta je ta tsuguna aka auro mata Aziza, shi yasa za ta raka ta asibiti. Amma kai dai Baffa an yi mutumin kawai. Dole sai sun haɗa kai? Ka haɗa kai da kishiya ka ji daɗin me? Ana dole ne? Ina ce zumunci ko ‘'yan uwanka idan suka nuna ba sa so, Sai ka rabu da su ka janye jikinka. Ita Jamila tana ina yanzu? Inna ta ƙarashe ta kai ci ranta. Tana gidansu, na ce ta tafi. Aiko ta kwaso salati ta dire har da tafa hannu. Yanzu da sanyin safiyar nan ka kora wannan dattijan arzikin ya? Anya bafa kanka ɗaya kuwa? Ko su yaran da ka kwaso ka zo min da sunan me zan maka? Jiki a mace ce babu kowa a gidan, tunda ita Aziza sun wuce asibiti. Yanzu ma so nake in bi su. Shine na ce bari in kawo su nan, tunda daga asibitin ina ga yanayin jikin nata zan wuce shago ne. Inna ta taɓe baki, da gaske kamar ta kifa bafa marika ba guda ɗaya ba, haka take ji. Ba shakka. To bari ka ji, ko mutuwa kai a iya ɗan ilimin da na samu na Islamiyya, sai idan har babu mutum ko guda ɗaya daga ɓangaren Jamila da za ta riƙe su, shine za a kawo su wurina. Balantana da ranka. Haka kawai in gama wahala da ku. Gashi nan har yau baka yi hankalin da za ka raba ni da shakar takaicinka ba. Sai ka kwaso min yara. To wallahi ba zan riƙe ba, gara ka san inda za ka kai su. Tabɗija. Yo da irin wannan makircin wace mace ce za ta yi da ayo mata kishiya? Kawai ki zo ki samu mata da mijinta a gida. Haka kawai biki san wani tudu wani gangare ta hau ba, biki san faɗi tashin da ta yi ba har aka ka lokacin da ke ma kika rabo, kuma ki zo ki ci mara sai kin fitar da ita? A'a, da wannan aƙida babu macen da za ta so kishiya. Ya kamata dai mata mai hankali, musamman wacce za ki shiga gidan wani. Yana da kyau mu nutsu. Aure ya kai ki, ibada kika je, ba wai kin je don ki fitar da wata ba. Kuma da za ki mai da hankalinki akan ibadan nan, wallahi da sai kin fi kima da daraja, da sai zaman ya fi miki kyau, ko da ta cikin ta zo miki da wani mugunta. To Allah dai ya sa mu gane. Bafa ka tafka kuskure kuma kana ruwa. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.